Ya ce assalamu alaikum, ina ma malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, ya ji kan hajiya, Allah ya ƙara wa Alhaji lafiya, amin. Tambaya, idan mutum yana karatun hadda ya zo wajen sujada, shin zai yi sujada ne sau adadin da ya biya a lokacin da yake ƙoƙarin haddacewa? Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, idan mutum yana karatu na hadda da yake ta maimaitawa, wanda yake zai iya maimaita sujadar, to in ya maimaita sau ɗaya ya wadatar, ba sai koyaushe ya zo sai ya sake maimaitawa ba, ba koyaushe ya maimaita ayar sai ya sake sujadar ba. Yayin da ya karanta sau ɗaya, in kamar a gaban malami ne, malamin ya karanta masa sai suka yi sujadar tare, to in ya koma sai ya je ta in ya koma yana maimaitawa, koyaushe sake maimaita wato matsa'in ko sumunin ko rubu'in, ya zo ya karanta sujadar ba sai ya sake wata sujada ba, saboda mashakka. Wannan sun yi nassi a kansa, musamman abin nan da suki yayin afwan ad-Dardir a Sharh kabir ya ambata, haka zalika malaman Hanafiya ma a cikin al-Ikhtiyar fi ta'lil al-Mikhyar su ma sun ambaci wannan. Amma yayin da ya zamanto cewa idan kamar ba yana maimaitawa, in kamar yana maimaitawa ne domin ba domin koyon karatu ba, yana maimaitawa ne domin addu'a, kamar yana karanta sura sau wani adadi, don akwai sujada ko yaushe zo sai ya sake karanta su, sai ya yi sujada. Kamar alal misali ya ɗauki suratu sajda zai karanta ta sau 7 ko sau 3 ko sau 10 ko makamancin wannan, in ta fuskar tilawa ne da ibada da yake yi da neman lada akan maimai yawan karantawar, to koyaushe ya karanta sai ya yi sujada. Shine tafsilin da suka ambata. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ji kan hajjiya ya bata jannatul firdaus, amin. Tambaya, wani malami ne yake koyar da arba'unan Nawawi, sai ya zo hadith ɗin umirtu an uqatila hatta an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce wannan hadisin na yan Ahlus sunna ne, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗa haka ba, kuma hadisin rawahul Bukhari. Sai ya ce wannan hadisin na yan Ahlus sunna ne, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗa haka ba, kuma hadisin rawahul Bukhari wa Muslim ne, mai hukuncin kin yarda da hadisin? Wanda bai yarda da hadisi ba, irin nau'in mutum biyu ne. Akwai wanda yake da'awar bai yarda da hadisin ba saboda yana ganin bai tabbata ba. In yana ganin wanda yake ganin bai tabbata ba. Akwai wanda yake kuma ya san hadisin ne amma ya ce shi kawai ba zai yi ba, bai yarda ba, bai yarda ba, bai gaskata ba, ba zai bi ba. To wannan wanda yake cewa bai yarda da hadisin ba saboda yana ganin bai tabbata ba, shi ma nau'i biyu ne. Akwai wanda yake yin haka bisa ilimi, shi a bisa bincikensa yana ganin hadisin bai tabbata ba. To wannan sai ya zamanto cewa in ahali ne ya yi ijtihadi ya yi kuskure, ba shi da ladan daidai, yana da lada ɗaya, lada na ijtihadinsa. Na biyu ko wanda yake shi ba shi da ilimi, shaci faɗi kawai yake yi da magana ta son zuciya, kamar yadda wannan mutumin da aka ya zo a tambaya ake faɗa cewa ya ce wannan hadisin na yan Ahlus sunna ne, dan kawai ya ji an faɗa saboda yana ganin ya dace da ra'ayi wanda yake saɓanin nasa, kuma ya danganta masu wannan ra'ayin da wata jama'a kamar yadda yake cewa yan Ahlus sunna. Wato to wannan wanda ya ɗauki, to kaga wanda ya ɗauki irin wannan mataki ya zamanto yana inkarin tabbatar hadisi bisa son zuciya, yana tabbatar inkarin hadisi bisa son zuciya. To wannan shi ma yana, wannan yana cikin haɗari. Ba za a ce imaninsa ya warware ba, tunda ba ya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, a'a ya ƙaryata riwayar ne, kuma ya ƙaryata ta ba bisa hujja ba. To a wannan lokaci ya zamanto yana daga cikin waɗanda suke ƙauli akan Allah ba da haƙƙi ba da ilimi ba, wanda suke ƙauli, wanda suke faɗan magana akan Allah ba da ilimi ba, wanda yake ɗaya daga cikin zalunci. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah. Wannan ya daga cikin jerin gwanon waɗannan wanda yake za su faɗi magana akan Allah ba tare da ilimi ba. Amma idan Ya faɗa ne kamar yadda na faɗa, wannan shine tafsil ɗin. Wannan hadisi ta ba hadisi ne ingantacce, kuma dukkan hadisi da aka ce ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, kai a cikin sauran al'ummar musulmi abin da yake wajibinka kai imani da shi, saboda baka da ilimin da zaka kai na kai hukunci akan riwayar da ke cikin Bukhari da Muslim. In kana so ka samu wannan ilimin, sai ka tsaya ka mayar da rayuwarka tsagwaranta domin binciken wannan ilimi. Ka tsaya ka bincike shi, ka bincike shi, kai shekaru aru aru a cikin wannan ilimi, sannan ka kai zuwa ga wannan. In ka san baka da wannan ikon, baka da koda larabcin ma da zaka shirya kanka domin ka samu wannan ilimi, to kai riko da abin da malamai magabata na wannan al'umma suka faɗa. Wannan shine suka ce da mutum zai rantse akan cewar dukkan hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗe su, in ku ba haka ba matarsa ta saku, suka ce matarsa ba ta saku ba, saboda tabbatar da gaskiyar cewa hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim ba hadisai ne ingantattu daga abin da ake wato danganta su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ingantaccen dangantawa ne. Sai ka tsaya akan abin da waɗannan malamai suka faɗa, wanda su ne ake koyi da su wajen bin addini, wajen yin dukkan abubuwa na addini. Malaman kama waɗanda ka sa su a gaba kake sauraro, irin maganganunsu suke nema. Za ka ji suna maganar Imamul Haramain, Imamul Haramain Aljuwaini. To irin sa ne wanda za ka ga ake jinjinawa. Malamanka wanda su za ka nemo idan an yi maka rasuwa su zo su yi sallar jana'iza ga gawar ɗan uwanka, kuma har ka zo ka ce su yi maka su yi addu'a kan Allah ya gafarta masa. Malaman da idan za a yi ɗaurin aure za ka kawo a ce su ɗaura maka aurenka, wanda dai kake komawa ya zuwa gare su. To su wanda suke tutiya da su, su ne wanda suka faɗi irin waɗannan magana. Saboda haka ina kai ina cewa abun da yake yana cikin Bukhari da Muslim ka ce wannan ƙarya ne, hadisan 'yan ahalus sunna ne. Irin wato mutane suna wasa da matsaloli na addini a cikin irin hirar majalisi ɗin, a cikin hirar majalisi wanda yake bai dace ba. Hirar majalisi, ku je ku yi hirar La Liga, ku je ku yi hirar Premier League ɗinku da sauransu. Amma abin da aka ce maganar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba irin nan wajen ya kamata ku hirar ba. Amma ana yi wani lokaci fa sai ka ga an tashi, sai ga an bugo ma malami, sai ga an bugo ma malami waya, ya ce a akar wakalla, wai yanzu nan wai wani yake cewa kaza. Za ka cewa a cikin hira ne fa ake wannan magana. Addini ya fice nan, ya fi da nan ku rinka magana akan irin waɗannan abubuwa. In har za ku yi magana akan addini, ku zo majalis na ilimi, a inda za ku nemi ilimin addini, ku yi magana bisa ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka ba abin da baka da ilimi a kansa. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da tunaninka, dukkanin wannan sai an tambaye ka akan su. Saboda haka mutum ya tanadin jawabi, ya tsaya ya tsantseni akan sha'anin abubuwan rayuwarsa. Wallahu ta'ala a'lam. Amin. Sannan wannan ya ce, malam, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ƙara basira, amin. Malam, matata da CS take haihuwa, sai muka samu ciki, sai ta samu ciki dai ko kuka samu, sai ya ce wai sai suka samu ciki kafin yaye yaron, sai muka ga zai yi wa yaron illa da kuma ita. Sai na samu dokta na faɗa masa, sai ban masani, muka yi amfani da, sai ban magani, muka yi amfani da maganin, muka cire cikin. Sai daga baya muka ji tsoro, anya ba mu aikata laifi ba? Malam, shin za mu yi kafara ne ko ba za mu yi ba? Allah ya mana gafara, amin. Allah ya gafarta muku. Gaskiya za ku yi kafara, za ku yi kafara akan rai, tunda rai ne wanda kuka cire, sawa'un ya kai wato a kwana 120 ko bai kai kwana 120 ba, kamar yadda yake a zahirin mazhabar Malik, ba a ƙayyadewa da cewa an hura masa rai. Inda an riga an yi ciki, ya zamanto ciki ya tabbata, muka zubar da cikin, sai kun yi kafara, sai kun yi kafara kuma, na'am, sai kun yi kafara. Da shi mijin Tunda ma ya ce ma ai su suka yi cikin, saboda haka cikin nasu ne, su suka yi, to su da suka yi cikin suka zubar, da suka yi tarayya a cikin zubarwar, to shi kenan za su yi kafara. Wannan shine mafi ingancin magana a cikin saɓanin malamai, mafi ingancin magana kenan a cikin saɓanin malamai. Dangane da diya, to ku ne asaba, babu waɗansu wanda za a ba mu diya, tunda ku ne dama in an samu diyar dama da uwa da ɗa ne kawai su ne magada. So da haka babu zance in suka an ce ba da magani ne, an ce ba da maganin zubar da ciki, an ce ba da magani da za a zubar da ciki, ba ce wannan cikin ba. Saboda haka wani zai iya zamanto a kan ta ilimi ne, wannan ba shi yasa ba, inda shi ne aka je aka kai ma ya je ya bayar da maganin, to shi ne zai yi. Amma kamar wannan ayin da ya faɗa a cikin tambayar a zahir banda shi likita, amma da shi ne aka kai shi a clinic ɗin ya je ya gwada ta ya duba ta sannan ya bata maganin da za ta sha, to shi ma sai ya yi. To sannan wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan hajjiya da magabatan mu, amin. Malam, dan uwanmu ne yayi hatsari ya rasu, kuma daga cikin waɗanda hatsarin ya rutsa da su akwai mutum uku, duk sun rasu. Hukuma kuma ta tabbatar da cewa dan uwan namu yana da ganganci. Malam, za mu yi masa azumin kafara ne? A azumin kafara ba a asibai ba sa yin sa, asibai ba sa yin sa, ba za ku yi masa azumin kafara ba. Amma da ya bar da akwai kuyanga wadda ake da ita, yana da dukiya da za a iya sayan bawa, sai a saya a yantar a maimakon sa. Amma azumi da ake rama ma wanda azumi yake a kansa azumin bakance ne, banda azumin Ramadan, banda azumin kafara ta kisa ko kafarar azumin Ramadan. Sai dai ku ta nema masa gafara Allah kan Allah ya yafe masa. Sannan ya ce menene hukuncin gori a musulunci? Gori a musulunci haramun ne. Gori a cikin musulunci haramun ne. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Allah ya ce ya ku wanda suka imani kada ku ɓata sadakarku da gori da cutarwa. Saboda haka kun ga Allah ya hana, ya ce yana ɓata sadaka, haramun ne yin gori. Sannan wannan ya ce malam Allah ya ƙara imani, amin. Dan Allah wani bawan Allah ne zai siyar da filinsa, sai ya ce ya yi masa kuɗi, sai ya mana kuɗin, sai ya ce ya yi masa kuɗi, sai ya yi mana kuɗin, amma ya ce duk abin da muka ɗora a kan wannan kuɗin da ya yi na filin to namu ne. Shi ne muka nemo mai sayan fili ya kuma siya, ya ba shi kuɗin shi, kuma ya cire abin da ya ɗora mana akan abin da ya ce ya bamu, shi kuma ya ɗauki ainihin abin da ya yi wa gurin kima. Malam, ina matsayin wannan kuɗin? A halal ne, ai ya halatta, ya halatta muku, ya ce ga abin da yake so, duk abin da ya hau kan wannan naku ne. Sai dai duk da yake akwai jahala, ba a san nawa ba ne, to amma wannan an yi istifarinta, an yafe ta, kamar yadda irin wannan matsalar Imam Ahmad ya yi fatawa a kanta. Ka ce ma mutum ga kayana, ga abin da nake so a ciki, abin da duk ka sayar sama da haka naka ne, ni dai ga abin da nake so ka kawo mu. Imam Ahmad ya halattar da wannan, ya ce ya halatta tunda duk da yake akwai jahala a cikin farko, amma jahala ce take komawa ya zuwa ga sani, daga baya abin zai bayyana kuma ba zai kai ya zuwa ga rigima ba. Duk abin da ya hau kai, idan abin da ya hau kai ba wani mai yawa ba ne, ya riga ya karɓa akan haka. In ma mai yawa ne, shi wanda ya bashi ya yarda akan cewa ga abin da yake so. Saboda haka babu niza, babu jahala, babu kuma rigima da za ta kai ya zuwa ga wannan.
Shi ne filin aka tura wa kuɗin, sai ya zara nasa ya
Ya kuma ba su nasu, kaga ƙari ma akan ingancin halaccin kenan. Ce ma ya bayar. Na'am, alaikum salam.
Ana tambaya ta kan sajada da ake kanta a cikin sallah asuba ɗin nan, hal ata alal insani. Wasu masallatan daban har ne juma'a suna yin sallar juma'a da idza ja'al munafiqun da sallar juma'a da sallar asuba, to me kuke so a nuna?
Eh to, ba su samu sunnar yin sajida ɗin ba ta sallar asuba, ba su samu ta sallar asubar ba, amma suratul juma'a da suratul munafiqun yin su a sallar juma'a sunna ne.
Kuma kamar wannan hadisin na Ibn Abbas da muka karanta ya zo da riwayar cewa wa fil juma'a, kuma yana yi da aljuma'a wal munafiqun. Amma kasancewar su lizimci yin suratul juma'a da suratul munafiqun cewa haka suke yi ba sa sabawa a kowace juma'a, to lizimtar wannan bid'a ne. A lizimci wannan bid'a ne, amma dan an yi wani lokaci babu laifi. Abinda idan aka yi aka lizimce shi ba zai zama to bid'a ba, shine a karanta suratul sajda da hal ata alal insan, tunda an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dawwama akan yin haka. Eh?
Har yau da ya dama har ya mutu sai ya yi wasu sojin sallar ya da soja a
Ban gane ba. O ya gama? Ai na so. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah, akwai ‘yan uwa masu halartar wannan majalisi a wanda Allah ya yi musu rasuwa. Za mu musu addu'a, mune musu addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su a cikin salihan bayi, Allah ya ɗaukaka darajarsu, Allah ya kyauta bayansu. Akwai malam daga cikinsu, akwai Malam Ibrahim Indabo, mai wato mai sayar da abin nan a kasuwar Sabon Gari, ya rasu ranar Juma'a da daddare. Mai yana sayar da maganin dabbobi, sai yaronsa shi kuma Malam Yusuf, shi kuma ya rasu daga baya. Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Akwai wannan da ya ce da Allah a roƙa musu addu'a, yaro ne yake nema ta hanyar halal amma an sa masa ido ta gida da waje. Allah ya kare shi, Allah ya tsare shi da tsarinsa, Allah ya kare mu baki ɗaya. Akwai yaro da yake aiki a Lagos, sai aka ce ya je ya yi medical check-up, sai a sabanta masa, kuma yana da fargaba sai jininsa ya hau. Don Allah a sa shi addu'a jinin ya sauka don a samu a jaddada masa aikin nasa. Allah ya saka, amin. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya inganta masa lafiya. Akwai daga cikin 'yan uwanmu su ma waɗanda suke almajiran wannan majalisi ko masu hidimta ma karatuttuka da ake a wannan majalisi, barayi sun shiga gidansa sun kwashe masa kayansa komai da komai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya baddala masa, Allah ya sa ya zamanto kafara a gare shi, Allah ya musanya masa da alkhairi, su kuma Allah ya ɗaukan masa fansa daga waɗanda suke masa wannan zalunci. Akwai ɗan uwa da aka kawo kuɗin auren ‘yarsa, ina neman addu'a Allah ya sa albarka, amin. Allah ya sanya su zamanto, Allah ya tabbatar da al'amarin cikin alkhairi. Akwai wanda bashi ya yi wa mijinta yawa, tana roƙon Allah ya yaye masa, Allah ya yaye masa, ita kuma Allah ya mata albarka kan damuwa da sha'anin mijinta. Allah ya buɗa mana gabaki ɗaya, Allah ya buɗa musu. Akwai wanda Allah ya yi wa yayar mahaifiyarsa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Haka zalika wani mahaifinsa shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya sa aljanna makomarsa. Akwai mai neman addu'a akan al'amura da suka taso masa, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yassare masa, Allah ya shirya masa alheri a cikin al'amuran nasa. Akwai wanda mahaifiyarsa ba ta da lafiya, Allah ka ba ta lafiya. Akwai wata baiwar Allah da ta yi waya tana neman aure, tana ta addu'a kan Allah ya ba ta miji na gari, muna roƙon Allah ya amsa addu'arta. Dukkan waɗanda suke neman aure Allah ya yassare musu. Wanda suke neman aure maza da mata Allah ka ba su. Masu neman haihuwa maza da mata muna roƙonka Allah ka ba su. Allah, wanda suke neman aiki Allah ka ba su. Allah ka yaye mana tsananin tattalin arzikin wannan ƙasa tamu. Allah ka saukar mana da albarka da rahama. Allah ka saukar mana da albarka da rahama a cikin rayuwarmu. Allah ka taimaki 'yan uwanmu Falastinawa. Allah ka ba su nasara akan maƙiyansu. Allah ka ba su nasara akan abokan gabansu. Allah ka taimake su da taimakonka. Allah ka ƙarfafa su da ƙarfinka. Allah ka saukar musu da rundunoni daga sama. Allah ka taimake su da rundunonin ƙasa. Allah maƙiyansu kuma Allah ka karya ƙarfinsu. Allah ka dakusar da kaifinsu. Allah ka sallada annoba a kansu. Allah ka saukar da fushinka a kansu. Allah ka ba da nasara a kansu. Rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma.
يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.